عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki yana nuna mana irin haɗarin yin riko da wanda yake maƙiyansa, musamman ba Yahude da wanda yake Banasari, wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su gaskata saƙon Annabi Muhammadu ba. Allah ya ce amma abin mamaki gashi ku kuna son su, kuna jan su a jiki, kun amince da su, kun yarda da su. Tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku kuna son su abin mamaki, su kuma ba sa son ku. Amma alhali wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yi imani da duk abin da ke cikin littafi na Alqur'ani da kuma littafin da su aka saukar musu na Attaura da littafin da aka saukar na Injila. Allah ya ce wa idza laqukum qalu amanna, da a ce za su haɗu da ku da suna ce muku mu ma mun yi imani, mu ma mun yi imani, alhalin ba su da imani, ƙarya suke yi. Allah ya ce wa idza khalau addu alaikum al'anamina min al-gaizi, da a ce da su keɓance su ɓuya, to za su iya ƙoƙari harshe mai muni da su yi ta nanatawa a kanku. Allah sai ya buga abin majazi mursali, ya ce addu alaikum al'anamila, da su na ciza yatsa saboda zunzurutun kunci da suke ciki a zuciyarsu na cewa kuna samun nasara. Allah ya ce kul, ka gaya musu, mutu bi ghaizikum, ku mutu da bakin cikin ku, ma'ana bakin ciki za ku yi ta yi har mutuwanku, bayan da lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai koma baya, kullun gaba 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 za a yi ta ci. Allah ya ce inna Allah alimun bi dhati sudur, lallai Ubangiji masani ne da abin da ake boyewa a cikin kiransa. To suna ɓoye muku gaba, Allah yana bayyanawa. Suna ɓoye muku kiyayya, Allah yana tona asirinsu. Allah ka taimake mu. Na'am.
تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Yake cewa in tamsaskum, da a ce hasanatun wani aikin alkhairi tamsaskun da ta same ku, wani alkhairi zai sami al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ya ce tasuhum, zai bata musu. Ba Yahude ba ne ko ba Nasare ba ne, in ya ɗauki wa'innan sifofin na Yahudawa, Nasarawa, to tir da wannan abotan. Al'umman musulmi kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, manzon Allah ya fita da runduna 'yan kaɗan, ba su fi mutum 300 ba, ya je ya yi nasara sama da mutum 1000 wanda suka tinkare shi, annabi ya nasara a kansu. Manzon Allah suka kama mutane mutum 70 kuma suka kashe 70. Ai da a ce za su ga wannan farin cikin, to bakin ci suke kuma su suna tare da ku a matsayin cewa abokanku ne a harshe, amma a baɗini ƙiyayya suke ɓoye muku. Allah yake cewa lokacin da aka zo aka gwabza aka kara, sai ya zamto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara. To amma kuma duk da nasaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa jarrabawa, an kashe masoyan Annabi har mutum 70. To wannan abin sai yana ta yin tambayoyi na ta'annuti wa muminai domin su saka musu damuwa a cikin zuciyarsu. To shi Allah ke cewa in tamsaskum hasanatun, da a ce wani aikin alkhairi na nasara zai same ku, to wannan abun tasu'uhum, zai bata musu rai.
Wa in tusibkum sayyi'atun, da a ce kuma mummunan abu zai faru da ku, wa'innan kuma yafrahu biha, za su yi farin ciki da abin, su nuna ma su ji na sifofin aboki wanda ba a so. Daga cikin aboki wanda ba a so, wanda in ka ga wannan a matsayin abokinka to ka nisance shi. Na farko shine abokin da baya tunatar duk lokacin da kuma ka zo yin abu na sharri, to shine babba, shi ya san yadda ake kashewa, shi ya san yadda ake kowane camama, shi ya san yadda ake. Kuma da ga da yawa manyan mutane suna da wannan abokin. Za ka ga wani mutum ne babban mai dukiya ne, amma yana tare da wani a tare da shi, shi bai da komai, kuma kullum suna tare ba su rabu ba. In ƙwaya ne, komi tsadan kwayan da su sha, kawai shi da manarsa shine in da a yi rashin mutunci a yi tare, amma a lokacin arziki shi baya ciki. To kaga wannan duk abokin da ka fahimci Hamana ne na Fir'auna, to kar ka yadda ya kusance ka. To wannan shine abu na farko da mutum zai kiyaye aboki. Abu na biyu wanda ba a so a sifofin aboki mai muni, mummunan aboki, bayan ya raba ka da Allah, to zai raba ka ne da addinin Allah, zai raba ka da manzan Allah. Ta yanda duk wani lamari na sha'anin manzan Allah, a maimakon shi ne zai raka ka aure, in da ya aure ma sai ya ɗinki ma ko da bai ma san wa za a je ba, amma da ka ce za a je hidiman manzan Allah, zai ce to ba komai, ni ma ina da wani uzuri, kuma zai je uzurinsa, ba dai zai zo hidiman manzan Allah ba. Sannan idan har abu ya shafi iyayenka na yan uwanka, kullum burinsa ya kunna ma fitina. Ya ji wani yan uwanka yayi abin da ba daidai ba, sai ya zo ya cire riga ya ce a yi dambe da shi, wallahi ba zai yadda ba. Wanda alhali abin da ya kamata ya gyara tsakani ne, kai ya baka haƙuri, kai ya kamata kana ɗaukan mataki, shi yana baka haƙuri a matsayinsa na abokinka mai son maka zaman lafiya. To amma sai ga duk abu ɗan kankanin fitina burinsa ya buɗe ƙofan domin a ce ka yi nasara. To wannan ba nasara ake so kai ba, so yake ka lalace. Daga kuma mafi munin sharrin aboki shine wanda duk alherin ka ɓoyewa yake yi, amma Allah Allah yake ga kayi kuskure je dinga yaɗawa. Shi yasa shi annabi ya fi yawaita addu'a a kansa, yana ce Allahumma inni a'udhu bika min sadiqin makirin, Allah ina neman tsari daga aboki makiri. Idan an ce aboki makiri, amma kuma idansa na ganin abin da nake, zuciyarsa kuma yana kiwo na. Duk yanda ka saka kafa yana sane, duk yanda ka shiga yana sane. Me burin shi kawai? Ka yi kuskure, zai ɗauki wannan kuskuren zai je yaɗa. Me burin shi kawai? Ka yi abin da na kuskure, in da ka yi alheri dubu ba za a ja bakinsa ba. Wannan kaga ba masoyinka ba ne ba. Shi yasa yana da ban mamaki malami wai ya nuna shi masoyin annabi ne, amma a bakinsa ake jin wai iyayen annabi suna wuta. A'udhu billahi. Yau ya laitahu, yau a ce wannan maganan takadiri fasidi, a ce ma wai haka ne. Idan kai masoyi ne haka za a ja bakinka? Shi masoyi kullum mahasin yake faɗi na masoyinsa. Masoyi baya ƙirga munanan ayyukan masoyinsa. Tun da kake ka taɓa jin wani ɗan siyasa zai yi tallan shugabansa, in ma fatinsa APC ko PDP ko wata fati mai suna, kawai idan ya zo shi aikinsa kullum yana gaya muku kusakuran shugaban. Zai ce a to a matsayinsa na shine mai magana da kaka yawun bakin shugaban ƙasa, gaskiya har ga Allah shugaban ƙasa ya samu kuskure wajen abin da ya shafi wutar lantarki, ya samu kuskure wajen kaza, wala ba zai yi ba. Saboda me yasa? Shi yana son sa ne. Duk yanda za ku yi ko an yi kuskuren zai na ba da haƙuri ne, shi bai ga wannan kuskuren ba. To ya ga wanda yake ce na harshe magana da harshen manzon Allah, amma kuma kullum burinsa ya faɗa abin da zai rage kiman Annabi Muhammadu. To aboki ma kenan idan har kana nan na ɗabi'a kar ka bi shi. Na ƙarshe mafi muni shine abokin da shi kuma ba wai sharri ne yake jira kai ya yaɗa ba, a'a shine yake neman tarakkubinka da sharri.
Munin ya kai muni, Allah ya tsare mu. To idan har abin ya kai ga wannan, to hali ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yasa Allah yake mana ishara, wa'innan mutanen ba yanda za su yi so musulmi, ba yanda za su yi kuma su zauna da musulmi lafiya, sai dai su cutar da musulmi. Shi yasa Allah yake gaya mana cewa da a ce sharri zai same ku, ko ku je ku samu dan tasgaro, ko wani nasara ta kubuce muku, to da za ka ga suna fitowa suna murna, yafrahu bihada, suna murna da wannan. Wa in tasbiru, wallahi da za ku yi haƙuri akan addinin Allah da addinin manzon Allah, wa tattaku, kuma ku ji tsoron Allah, ya zamo da gaske kuke bayan kun yi haƙurin, ya zama ba riya ba ne, kuna yi dan Allah ne. La yadirkum kaiduhum shay'a, wannan makircin da suke yi ba zai taɓa cutar da ku kowane iri ba. La yadurrukum, ba zai cutar da ku ba. La yadirkum da ya zamo yana magana akan wato jawabu sharɗi, ba zai taɓa cutar da ku ba. La yadurrukum kuma ba zai cutar da ku ba ko da kankani, in dai kun yi haƙuri, in aka samu wannan wato asabru, aka samu attaqwa, to duk sharrin da za a maka zaka tsallake. Wannan sharaɗi ne Allah yi. Wannan in dai kun yi, wallahi zai zama jawabul qasami ne, na rantse da za ku yi haƙuri kuma ku ji tsoron Allah. Allah ya ce to cutan makiya ba zai same ku ba. To amma abin da aka samu akasi ne yanzu, babu haƙurin kuma babu tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa lallai ku sani inna Allah, Allah bima ya'maluna, akan duk abin da makiya suke shiryawa, muhitun, yana mai kewaye da sanin wannan al'amarin, kuma yana mai kewaye da kula akan wannan al'amarin. Allah ka tsare mu. Na'am. Wa iz gadawta.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah. Ubangiji yake cewa wa iz gadauta. Daga nan kuma Allah zai fara mana bayani game da yaƙoƙi. Malamai suka ce wannan ya daga cikin wato insijami na Alƙur'ani. Alƙur'ani ya fara mana bayani daga munanan halayensu, ga irin yadda suke da cin amana, ga irin mummunan kullunsu, ga mummunan shirinsu da makidarsu da makircinsu. Ya gaya mana munanan aƙidunsu ga Allah, ya gaya mana munanan ahalak nasu. To Ƙur'ani sai ya ƙara mana bayani kuma game da abin da ya shafi wato mu a kankin kanmu, me suke mana, shin masoyanmu ne? Don da ake samun mutum mutumin banza ne, amma in yana son ka cutansa ba zai maka ba. Ana samun haka. Za ka ga mutum ɓarawo ne, amma sai dai je ya sata zai ciyar da yayansa. Bai saci na yayansa ba, sai dai ya saci na wasu, sai da can ba zai ba. Za ga mutum yana kidnapping ɗin mutane, amma yana tare da yayansa a hammatansa, kullum na kula da su. Za ga mutum ɓarawan ƙasa, zai gama satan kuɗin ku ya biya yayansa ya kai su ƙasan waje, wai ma'ana yana son su kenan. To su ɗin shin da suke maɓarnanta suna son ku ne, balle kuke gafala akan dukkanin sharrin su, kuke ganin kai kun tsira? Sai Allah ya ce mana ba haka ba ne. Sai Allah ya dinga gaya mana ga irin munanan ɗabi'unsu, da za su samu dama za su muku kaza, za su muku kaza, kada ku sanar da su sirrinku. Sai kwataba kawai sai Allah ya mana bayani, to ga ma ƙarshen ta an zo, illan yarda da su ƙarshen ta faɗawa ne cikin mummunan yaki, wanda kuma hakan ya faru a zamanin Annabi Muhammadu. Ga irin illan da suka haifar, ga tasgaran da suka haifar, ga kofofin da ya faru. Wannan ya zama muku darasi, mu ɗauki alƙawari akan wannan al'amarin. To shine Allah yake ba mu labari yaƙin Uhudu da abin da ya faru, da irin abubuwan da aka shiga na markabi, na shiga cikin tashin hankali, da abin da ya faru kafin yaƙin Uhudu na yaƙin Badar, wani irin taharrukat suka yi a ciki, me tasarrufin su. To shine Allah yake mana bayani. Allah ya ce wa iz gadauta, ka ba su labari ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da gadauta kawai gari, ma'ana ka kasance min ahalika, daga cikin jama'anka, tubawwi'ul mu'minina, ka zo kana shirya wa mu'minai maqa'ida lil qitali, wajajen da za a yi yaki. Domin idan an zo yaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa wane da wane ku koma ku zauna a nan, mutum bakwai su je can, mutum kaza su je can. Shi Annabi shine kwamandan da yake tsara yaƙin. Shi yasa idan Annabi ya tsara, duk wanda ya tsaya kan tsarin Annabi baya tabuwa. To wannan Annabi sallama shine kadai annabin da Allah ya masa wannan. Bayan manzon Allah babu wani annabi da rayuwarsa take da shumuliya. Duk annabin da ka ɗauko a cikin rayuwarsa ka samu akwai abin da kake bukatan ka je wani waje ka nema, amma ban da manzon Allah. Kuma wannan an yi bincike akan tarihin Annabi, shi kadai ne yake da wannan. Yanzu idan ka ce za ka yi dirasan annabawa, ka zo kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Zaka ga Annabi Musa annabi ne, ya jagoranci al'umma. Idan kai koyi da shi wajen jagoranci zaka dace. Amma idan ka auna shi, shin Annabi Isa, Annabi Musa ya yi yaƙi? Bai yaƙi ba. Me yayi da aka biyo shi? Tafiya yayi, ba za ka ce ya gudu ba. Da Fir'auna ya bi shi ba tafiya yayi ba? To ƙarshe me ya faru? Kogi ne ya dare wa Annabi Musa ya shiga ya tsallake. To kai idan ka je ka jangolo ka zo aka tara ka ta kogin, da ta dare maka? Ba za ta dare ba. Ashe a nan ba za ka yi koyi da Annabi Isa ba, a Annabi Musa ba. Da an taho to sai ka yi tunanin me mafita. Mafita biyu ne, in akwai plan A akwai plan B. Ni ban da karamar da in na zo kogin da ta dare mun, to in ban da shi me zan yi? To ana buƙatar ribat. Dole za ka shirya tactics na iya yadda za ka yi yaƙi, ka kuma tactics na yadda za ka yi samu wato mafita na ƙwaƙwalwa. To wannan sai a rayuwar manzan Allah. Idan ka ɗauko Annabi Isa, Annabi Isa jagora ne, yardajjen Allah ne, Allah ya yarda da addininsa, ya yarda da ayyukansa. Amma kana cewa zan yi irin rayuwar Annabi Isa, to kana zuwa wajen aure sai ga shi bai da shi, bai haifa ba, ba shi da mata. To yaya za ka yi ka yi kwaikwayon annabtan Annabi Isa wajen yin aure? Shi yasa dukkanin wani addini in ka ɗauko, babu wani annabin da za a ce wai an ɗauke shi shi kaɗai abin koyi ne, ba zai yi ba sai a rayuwar Annabi Muhammadu. Idan ka ɗauko a fannin abin da ya shafi kamar irin Annabi Ibrahim, to Annabi Ibrahim annabin Allah ne, ya yi aure, ya yi jagoranci, duk da shi ma a cikin rayuwarsa baka samo yaƙi ba. To za ka ƙara samun a rayuwar Annabi Ibrahim babu abin da ake cewa daula. Bai jagoranci al'umma a matsayin shi ne mai shugaba mai daula ba. Shi ko manzan Allah ya jagoranci duniya a zamaninsa a matsayin shugaba daula, wanda yadda shugaba zai duba tattalin arziki annabi yana kula da shi. Shugaba zai duba tsarin rayuwanku na cin abinci, annabi na kula da shi. Tsarin rayuwanku na lafiya, annabi na kula da shi. To Annabi Ibrahim bai da wannan. Idan ka ɗauko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, ya shekara 950, amma a duk wa'innan shekarun na Annabi Nuhu za ka duba irin abubuwan da za ka dinga cirewa a rayuwar manzan Allah, Annabi Nuhu bai same su ba. A iya wannan shekaru 23 ɗin sai da rayuwar annabi ta zamto rayuwa ne mai shumuliyya. Idan an ce shumuliyya, duk abin da kake nema a rayuwanka sai ka samu a rayuwar manzan Allah. Shi kadai ne Allah ya masa wannan. In kai dan siyasa ne, zaka ga siyasan manzan Allah ya yi siyasa ɗin, amma siyasarsa yaya take? Shine in an ce siyasa, shugabanci. Idan kai malami ne, za ga yaya annabi ya karantar. In kai a matsayinka na uba ne, za ga manzan Allah a matsayin mahaifi. In kai a matsayinka na wato mai gida ne, za ga annabi a matsayin mai gida. To duk shi yasa Allah ya gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Shi yasa shi Allah ya turo shi ne dan ya zama makaranta wa dukkanin halittan Allah, kuma babu wanda zai nema wani abu a cikin annabi samu ba. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai yana cikin Annabi Muhammadu. Babu wani abu, in abin cutarwa ne ya zo za ga irin nasa, in abin amfani ne ga irin nasa. Shi yasa annabi yake rayuwa irin rayuwarmu ba irin rayuwarsa ba. Annabi yana rayuwa ne irin rayuwarmu, domin irin rayuwa irin na annabi ne shi bai buƙatar ya ci abinci, mu ne muke buƙatar mu ci abinci. Shi annabi in ya so zai yi ta rayuwa a gidan Allah. Ba haka yake faɗa ba? Ya ce inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini, ni ina kwana ne a wajen Allah, ci da sha na a can nake ci, a nan nake sha, amma idan na zo cikin ku zan ci ne in sha, nan za ku ci ku sha. Shi yasa zai dinga azumi, in ya ga dama ya azumi kwana 10 ba ci ba sha. Sannan shi baya bacci. A cikin mu waye sai kwana 10 ba bacci? Sai ya mutu. Duk wanda ya kwan 10 bai bacci ba, to sai ya shiga cikin tashin hankali ko ya haukace yanzu nan. Kuma ƙarshe dole haukan ya tasa shi ya ta bacci. Amma shugaba baya bacci. Tanamu ainayya wala yanamu qalbi. Idon ne za su rufe amma zuciya bai rufe ba. To ai ba yi bacci ba kenan, garau ake gani. Baya wai ga wadan na gani ta baya, kai ya za ka yi? Duk abu da za ka ɗauko in dai na ɗan adam ne, annabi ba haka yake ba. Amma Allah ya mai da shi makaranta. Shi yasa Allah bai bar annabi ba, hatta bayan gida sai da ya ɗauko mana ruwayar rayuwar manzon Allah. Wasu mutane ba su san me hikiman haka ba, su sun san cewa kawai a'a bin kwakwafi ne.
Duk wani abu na annabi sai da Allah ya leƙa mana shi don ya zo mana makwafin da za mu rayu irin rayuwansa. Shi Allah yana son ya ga kowa Muhammadi ne kawai, baya son ya ganka a shakalinka. Shi yasa ya yi ka kayinka minjaye kirjinka, hasabe cikinka, minjaye kafanka dal. To a rayuwanka ma yana son ya ga rayuwan Muhammadu ne ba rayuwanka ba. To dole annabi makaranta ne, komai sai ka kwaikwayi annabi Muhammadu. Shi yasa fa na gaya maka komai na annabi ya da karwaito, hatta in bayan gida ne ya zai zauna, idan shiga bayan gidan ne ya zai shiga, idan kwanciya ne ya zai yi, in tashi ne ya zai yi, in shan ruwa ne ya yake yi, idan ma numfashi ne yaya numfashin annabi, in magana ne ya yake daga murya. Wai ana son ka bar komai ne ka zamto irin annabi Muhammadu, don shi Allah annabin yake so. Duk abin da aka yi ba irin nan ba Allah baya so. To kaga anan zaka duba cewa manzon Allah sallama akwai ashimuliyya a cikin tarihin annabi. Dama akwai abubuwa da ya zama miza ne na rayuwar annabi, babu a rayuwar kowa sai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shine yake da tabbas. Duk wani annabi da kake faɗi to babu wanda za a ce ka nuna wani abu nasa na tabbaci sai annabi Muhammadu. Yanzu ka tashi zaka je ka nuna gidan manzon Allah yana nan, masallacin Annabi tana nan, abubuwa na annabi duka zaka dinga ganin su, har gashin manzon Allah akwai shi. To wannan annabi ne kawai Allah subhanahu wataala ya masa. To shine Allah yake bayani, ku kalli annabi a lokacin da yake saita dakarun yaki. Wani lokaci annabi in ya ga dama zai iya yi ta tara dakarun ya dinga koran mazajen. Zan yi tashi kare dakarun, ba jaruman ma ya ga dama zai ce ku zauna tare da ni ba, sai ya ce kowa ya tafi kawai. Shi jarumin ne idan daga ta yi daga sai kaga kuma ya dawo bayan annabi. Sai na Aliyu ba su ake faɗi jarumta ba. Imam Ali ya ce in ana jarumta, kai ka san an zuwa kan Imam Ali an kare Haidar zaki ko, wanda yana cewa ni a nan lazi sammatni ummi Haidar. Ya ce ni za ku yi da'awan ƙarfi a gabana, ni ne fa mahaifiyata take ce min zaki tun ina jariri. Zaki ɗin kenan Imam Ali. Amma ya ce wallahi idan yaƙi ya rincaɓe, to in ka ga mutum a bayan annabi to shi ya fi kowa jarumta. Domin to saitin annabi nan ne kibau suke faɗawa, nan ne takuba suke faɗawa, shi kuma ko takobi ba a hannunsa. Idan rikicin ta yi rikici, yaƙi ya yi yaƙi, annabi yakan ce ku matsa, ku matsa, ku matsa, kawai sai fara tafiya yana anan nabiyyu la kazib, annabi Abdul Muttalib, ina dakaran suke gani nan, ni ne annabin da ba ƙarya ba, ni din dai ni ne annabi Muhammadu, ni ne dan Abdul Muttalib, in baka yadda ni annabi bane zo gani. Babu wanda zai zo, domin duk wanda ya zo Allah ne da kansa zai tunkuɗe ka ya kai ka lahira. Ai an samu wasu wanda sun jarraba. To wannan haka fa ya faru ne a rayuwar annabi Muhammadu. To shi sa Allah yake mana labari, ba wani annabin da zaka ɗauko shi ka kawo irin wayannan. Shi sa Allah ya ce wa idh gadauta, ku ba da labari. Annabi duba irin abun burgewa lokacin da ka fito min ahlika, daga cikin iyalanka, tubawwi'ul mu'minina, kana tsara wa mu'minai maqa'ida lil qitali, hanyoyin da za su zauna su yaki. Allah subhanahu wataala ya tsara wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan. Allah yake cewa wallahu sami'un alim, lallai ubangiji madaukakin sarki yana jin abin da kake faɗi da abin da su ma suke faɗi, yana sanar da abin da yake faɗi da abin da suke aikatawa. Haka ya faru ne bayan yakin Badar. Wannan aya sun sauka ne suna magana akan yakin Uhud, kuma ayoyi ne da dama wanda za mu yi ta karanta, za mu shiga kissan yakin Uhud. Dama Allah ya ba mu bayanin cewa ga irin ɗabi'an munafukai. To in baka ji ba, to abin da zai faru in munafiki ya shige ka shine gashi. Kuma Allah zai buga mana misali a bayyane, za mu ga irin misalin. Shi yasa duk wanda ya riki munafiki a matsayin amini, ranan da zai kunna ma wuta a gida, ya kunna ma a masaka baka sani ba. Ka zo gida wuta ta kama, ka fita kasuwa wuta ta kama, kuma shi yana nan yana bin ka yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe haka ne ya faru. Kuma yayi ta baka shawarin da zaka bauɗe, tunda kai ba wani annabta ne ko mai haka zaka yi ta bauɗewa har ya ka mutu tukunna ma bayani. To shi yasa mutum in ka gane munafiki ne ka kiyaye shi. Su Yahudawa mugayen munafikai ne, Nasara su ma suna da munafunci. To Allah yana nuna mana cewa kada mu manne su. Abin da ya faru dalilin wannan aya, yakin Badar an yi shi mun sani a watan Ramadan, kuma an yi yakin Badar 17 ga watan Ramadan, aka yi nasara akan wa'innan arna kafiran Makka.
Wanda suka shiryo suna son su cutar da Annabi Muhammadu, sun ƙwace dukkanin arzikin mutane, wanda mun yi kissan su a karatunmu na wancan shekara. Bayan an yi abin da ya faru, sai aka zamo aka tinkari kayansu. Manzo Allah ya tinkari kayansu, ya tinkari kayansu, sai labari ya iso Abu Sufyan, sai suka zagaye, sai suka bar Annabi, sai suka je suka turo dakarun yaki. Manzo Allah ya fito ba mutane, daga su 300 ne da wani abu, wasu ruwan sace 313, kuma 313 nan doki tara ne gaba ɗaya, kayan yaƙi ma gabaki ɗaya ba su da yawa, takobi ma ba su da yawa a cikin tafiyan manzo Allah. Su kuma da suka ebo mayaka kawai sama da mutum 1000, kowa ya yi shigen silke, ga takuba ga mashi, duk sun zo su suna son su karar da ma'aiki. Allah subhanahu wataala sai ya ce to ba haka za a yi ba, yanzu zan nuna ni ne mai ƙarfi, takuba bayi kisa, ƙarfi bayi kisa, dabara bayi kisa. Manzo Allah da ya iso wajen sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to fa yanzu fa mun riga mun zo kuma yaƙi za a yi. Su kuma ba su fito da niyan yaƙi ba, kawai an fito ne a matsayin da ɗan wasu kayayyaki da ke muminai sun yi imani, sun yi hijira daga garin Makka sun zo Madina, an yi ta ƙwace kayayyakinsu. Sai suka ce to mu watan da haka ne mu je mu karɓi wa'innan kayan a matsayin kayanmu, an ƙwace, kun ƙwace mana kayayyaki, to mu tare wannan karafkan mu ma mu yi amfani da shi domin mu rayu. Su kuma ashe sun shirya mayaki. To Abu Sufyan ya tsallake, sai suka shiryo yakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai kwatabas sai ga muminai sai suka haɗu da kayan yaƙi an kewaye ko ina. Manzo Allah ya gaya musu to ga yanda za a tsaya a yi yaƙi, kuma yaƙi ne yar gaba da gaba. To a lokacin suka fito da nasu jaruman Annabi, wasu sahabbai suka fito cikin jinin manzan Allah, domin wanda suka fara zara takobi suka fito mutanen Madina ne. Sai suka ce ai kana da yan uwa, mu ma yan garinka ne, to yan gari da gari su fito, muna son akfa kowa ya fito a gwabza yaƙi. Manzo Allah ya ce ina Imam Ali? Imam Ali ya fito. Annabi ya ce ina Sayyidina Hamza? Imam Sayyidina Hamza shi ma ya fito. Bayan Sayyidina Hamza shi ma ya fito, sai ya zamto su ma sai suka fito da nasu gwara. Ubaida ibn al-Harith shi ma ya fito. Karawan farko Imam Ali ya saka takwabi ya tsaga wanda ya fito ya gaba da gaba da shi. Imam Ali. Karawa na biyu Sayyidina Hamza ya soki wannan ɗin, bayan ya soke shi kuma ya kifar da shi. Junansu. Sayyidina Ali ya zo da Sayyidina Hamza suka karasa wannan wanda ya soki Abu Ubaida, aka ja shi, shi kuma aka kai shi a nan shi ma ya shahada. To sai ya zamto abun bai musu daɗi ba, tun fitowa an fara kifar da su. Sai suka ce kawai a rincaɓe, aka rincaɓe kamin ka ankara, wa'inda ba su da makami ba su da dawakai, sai gashi sun kashe mutum 70. Bayan sun kashe mutum 70 har da bakwai, kuma suka kama kattun manyan arnan gagga-gagga, har su Abu Jahal ana kashe su. Sai gashi an kama su, an kama mutum har 77 ɗin. To shine Allah yake ba da labari. A wannan lokacin Allah ne ya dinga saukar da mala'iku su zo su taya Annabi Muhammadu yaki. To amma duk da haka sai ya zamto wannan abin ya ci musu rai. Abu Sufyan ya kunci, su suna ganin su ne suke da jagorancin gari da shauransu. Sai suka ce to shikenan, sai ce shi daga yau ba zai sake wankan janaba ba, ba ma zai sake wanka ba sai in yayi nasara akan manza. Na mazajen su kusantansu, sai sun je sun ɗauko musu fansa. Yaya za a yi mutum 300 da ba makami, ku dubu da wani abu, jaruman zaratan matasa, kuma ku zo a ci nasara akan ku? A yaƙi Annabi.
Da aka shirya dawo a yaƙi manzan Allah, shine shirin yaƙin Uhud da aka zo yi. Sun zo da niyan za su yaƙi annabi, sai ya zamto sai dukkanin ‘ya'ya da mata kowa ya ta fito. Idan mazan ba su yaƙi ba mu a kashe mu. Kaga mutumin da ya ga ga ‘ya'yansa kusa, ai ka san ko idan aka shaƙe budurwansa kawai sai ka kaman wani kibiya ya zo, kawai ka gan shi a wuyan boss. Duk haka ne yayi. To ita da ke ta san wannan makircin sai ta ce to tunda haka ne dukkanin duk wata mace ta fito ta biyo bayan mijinta, ku ebo yara mu bi su a baya, in dai sun gudu mu za a kashe. Kaga duk mutumin da ya juya ya ga ɗansa to fa zai sake komawa ne. Sai aka tauci ita burinta kawai sai an ɗau wannan fansan, sai da an musu kisan wulaƙanci, domin su suka tinkari abin. Allah ya ce to tunda kun fito to bari a yi. To su kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sun fito su ma da jama'ansu, sun zo su sun da sun san da cewa za a yi yaƙi suka fito kawai. To shi manzan Allah sallama bai san da yaƙin kai tsaye ba, amma Abbasu babban manzan Allah shi ya sanar da manzan Allah ga mutan garin Makka sun shirya makirci za su zo mu yaƙe ka. Lokacin Abbasu bai musulunta ba shi ma. Abbasu babban annabi shi su a yaƙin Badar, don shi ma yana daga cikin wanda aka kama su a yaƙin Badar. To shi ne sai ya turo da saƙo ya ce wa ɗan aiken kada ka wuce kwana 3 kai sa, domin kwana 3 ya rage a tashi a zo a kawo atakin ɗin annabi. To mai saƙo ya dinga tafiya a cikin jeji har ya iso ya kawo saƙo wajen ma'aiki. Manzo Allah ya duba saƙo cewa to mutan garin Makka sun shirya cewa za su yaƙe ka annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira abin a cikin sirri, sai ya ce to bari ya shawari da mutanen garin Madina a ga menene zai faru. To annabi sallallahu alaihi ya kira su akan za a yi shawari, aka tara mayaka wanda za su raka manzan Allah har aka samu kusan mutum 1,000. An samu mutum kusan mutum 1,000. Bayan an samu abu mutum 1,000, sai ya zamto su kuma Abu Sufyan iya matasa kawai da aka yi haya ba 'yan Makkan ba, an yi hayan mutum 2,000 ne, kuma dukkaninsu matasa ne. Su kuma mutum 1,000 na ma'aikin nan akwai wanda yara yara ne, akwai wanda kuma tsofi ne. Shi kuma wannan Abu Sufyan a wannan lokacin sai da ya ce zan ɗauka muku fansa, sai da ya hayan mutum 2,000 zallan matasa wanda su ba ma haƙƙin yaƙin a kansu, ƙwararrun mayaka ne kawai aka ɗebo mutum 2,000. Ya cire ukiyan dukiya, ukiya mai nauyin gaske, haka ya kashe wannan kuɗin domin kawai ya samu nasara. To da annabi ya zo ya yi mitin, ya yi zama da su, ya yi zama da su wayannan sahabban da suke tare da shi akan ya sanar da su cewa ga halin da ake ciki, za a zo a yaƙe mu. Da annabi ya fara yin abin a silent, ana yi ne a secret, ba a gaya ma kowa. To wanda manzon Allah ya je tattauna da shi, ɗaya daga cikin shugabannin Madina, sai ya zama matansa tana ji. Su kuma mata idan sun ji labari ya wuce. To ita kuma sai ta kai labari cewa to fa akwai haɗari a garin Madina, gashi gashi. To ƙarshe har manzo Allah ya zama da mutane daban-daban aka zauna, to wani irin dama za ku bamu? Mutanen Madina suka fito suka ce za mu baka taimako, za mu kare ka ya Rasu Allah, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To wannan taimakon da suka ce za su bayar a cikinsu, bayan an gama magana sai aka ce to yanzu ya za mu yi? Kawai sai aka je har sun iso kusa, sun zo su kusa da Uhudu, za su zo su yaƙi annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa to mu yanzu me ya rage ayi? Sai wannan munafikin a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ke cewa ai abu ɗaya ne kawai, yanzu abin da ya kamata mu yi, mu kar mu fita mu ce za mu je mu yaƙe su, mu zauna a gida. Idan sun zo suka takura muhimmin yaƙi, to kaga a nan da mu fito mu ma mu ji daɗin yaƙi, Da matanmu da 'ya'yanmu, sai ya zamto mu ma za mu yi abin da za mu yi. To manzo Allah sallama sai ya fahimci wannan saƙon na Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ka dan rage speaker nan. Okay, na shikenan. Na Abdullahi ibn Ubay ibn Salul saƙo ne na sara gwiwa da kuma makirci na ya shirya wa'incan in sun zo sun riga sun cunkushe su a gari, mai ya rage? Yanzu kana cikin gida kawai wani ya shigo gidanka ya riga ya mamaye ka kenan ai. Manzo Allah sai kawai sai ya ce to tunda mutane sun amsa fita, duk abi ma fita yaki. Annabi ya fita da mutum 1000, aka tafi cikin dutsen Uhud. Annabi ya ce to anan za mu zauna. To Abdullahi bin Ubay ibn Salul sai abin ya bashi mamaki, ya aka yi annabi bai ce masa an canza shawari ba? Kawai ya ga gashi an fita, sai ya gane cewa to fa in ka yi ƙaryan cewa za ka ba wa annabi nasara, to fa dole sai an yi da kai. Shi kuma dama ya so in sun zo ne ce mu bari mu fita mu ban muku gari, ba mu ka zo yaƙa ba. Ga rarakan mutane, ina ba ku shawari, kun ga mun fito, mutanen nan da makamai sun yi kaza sun yi kaza, kar ku yadda mu tsaya wannan a zo a kashe mu, wallahi ni ba zan yadda a kashe ni ba. Sai da ya dawo da mutane sama da mutum 300 a cikin 1000 ɗin ya rarike su. Shi yasa munafiki ba kyau. Hey bi wayan ne ce yanzu za ka yadda a kashe ka? Za ka yadda? Kai ka san abun nan da fushi suka zo, mu yanzu mai muke da shi? Gaskiya ba mu da kaza, to kaza kaza fa. Sai kabilu suka dinga zanyewa. To shine Allah subhanahu wataala yake bayanin cewa wallahu samiun alim, lalle Allah ya ji duk abin da aka yi kuma ya san me suke yi. Na'am.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah. Manzo Allah sallama ya fita da mutum 1000 babu mutum 50, amma a cikinsu akwai munafikai mutum 300, wanda su ne da Abu da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya zaizaye su suka ware. Annabi sai da daga shi sai mutum 700 ko a cikin 650. Kai, wannan mutumin makiri 600. Ya shirya ma wasu ƙabilun su ma su balle su bantare su dawo su bi shi, su kuma wannan ƙabilun suka ki. Shine Allah yake cewa ka tuna mana ya Rasulullahi iz hammat ta'ifatani minkum an tafshala, lokacin da wasu daga cikin jama'a guda biyu su ma a cikin ku suka so kaɗan ya rage an tafshala, suka so su tarwatsa nasaranku, su ne Banu Salamata da Banu Haritha, wanda su kuma su ne ƙarfin rundunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul su ya so ya karya garkuwansu, ya karya lagonsu, sai a bar annabi kawai shi kaɗai, sai masu rauni kawai sai a dawo. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, wato malam munafiki bayi da kyau. Sai dai bari fa an fito fa, an fito, kaga an fito, an riga an fito, dole da ayyaki. Ya zaizai mutum 300, sai ga 300 sun amsa masa, duk sun shirya. Sai ce to dukkaninmu mu je mu a cikin jama'a mu ce gaskiya mu wallahi za mu dawo. Ya je samu shugabannin Banu Salama da Banu Haritha, wanda su kuma su ne mayaƙan da za su taimaki annabi din. Ya same su ya ce musu wallahi kar ku yadda, kun ga yanzu a cikin mu mun fi mutum 400, duk mun shirya gudu za mu. Ku 400 ka gudu? Suka ce eh. Sai su suka ce to gaskiya in dai za ku tafi to ba abin da za mu iya yi. Mutane 3000 kuma zallan mayaka ne, mu kuma a cikin mu akwai wanda ma ba su ma iya ma abin ba, kawai ya taka masu dole ne. To shi sun shirya haka, sai wasu daga cikinsu Allah sai ya mayar musu da tunani, suka ce a'a, ku tuna fa haƙƙin annabin ku annabi Muhammadu, in kuka yi kuskure muka bar shi zai je yi nasara, kuma ƙarshe Allah zai ɗaura shi akan mu, kuma za mu zo mu yi asara.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abin ne sai suka ce to shikenan, ko ma menene mu kan za mu fito, za a yi yaƙi da mu, za mu ba Annabi Muhammad nasara, za mu taimake shi. Mushrikai sun zo su mutum 3,000. Manzo Allah sallama sai ya sauka a wani kwazazzabo a ranar Asabar, a 7 ga watan Shawwal, lokacin hijira na shekara 3, ma'ana sauran shekara 10 manzon Allah, ai sauran shekara 7 ma'aiki sallama ya bar duniya. Dama shekara 13 a Makka, ya zo ya ƙara shekara 3, hijira na shekara nawa kenan? Shekara 3, hijira na shekara 3, kaga an samu shekara 16 kenan. To manzo Allah sallama yana nan a lokacin Annabi sallama sai ya sanya rundunan, ya tsara tactics ɗinsu. Abin da ya fara yi shine sai ya ce wasu runduna su juya ma Uhud baya, sannan kuma ya kawo wasu sahu, su kuma ya ce su je su hau Jabalin Rumat, wanda idan ka je za ka ga tsarin yaƙin da yanda aka zo aka mamaye su da yanda aka shigo duka. Ashe Annabi sallama ya tsara musu. Sai ya bi wasu mayaka maharba, sai ce su kuma su hau kan dutse. Ya sa Abdullahi ibn Jubair a saman kan dutsen Jabalin Rumat. Sannan Annabi yake cewa ku tsaya ku kare mu da takubanku. Za ku ga ana yin irin wannan abin, snipers suna yi duk ba. Annabi ya ce mu za mu yi yaƙi, ku kuma kuna sama. Aikinku shine duk wanda kuka ga su ne masu kaifin sai ku sauke mana su. Kaga farkon snipers kenan a duniya. Annabi ya ce to kuma ina muku gargaɗi, ko mun yi nasara kar ku sauko, ko an yi nasara akan mu kar ku sauko. Idan mun yi nasara ku tsaya a wajen, in an yi nasara akan mu ma ku tsaya a wajen, ku ba ruwanku. Manzo Allah sallama ya gaya musu cewa ku tsaya a wajen, kar ku sauka, ku tsaya, ku tsaya, ku riƙe wannan mashiga din, kada ku yadda ku sauko. To Hindu ta zo ita ma tare da jama'anta, wanda su sun zo da majaujawa da shauransu, sun zo sun tsaya suna tare mazajensu, suna musu kiɗa da shauransu. Dan ka san ƙarfin jarumta na ma'aiki, sai da ya kai ga tuta ɗai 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 na arnan nan, sai tuta ɗaya a kashe mai tuta ta faɗa a sake ɗauka yadda aka yi so 7. Duk wanda ya zama jarumi ne sai an saukar da shi, sai da wannan tsarin da Annabi ya ji. Snipers suna aikinsu. Ana cikin haka kuma sai suka ga yaƙin nan ba zai yi ba, domin ga masu yaƙi a ƙasa, ga masu yaƙi a sama. Su kuma suna jin su mahayan doki ne, in sun zaga shi na sama ko ta ina ya gani. Ai aje ko ɓarawo ne in ya zo ya ji ƙara daga sama yakan ce wuta wuta, amma inda ya ƙasa ne ya kwanta, amma na saman ka kwanta ma ya haka ko sai harba, dama tazara yake buƙata. Shi kuma na ƙasa in yayi ƙasa ma ba lallai kai ka ba. To Annabi sai ya tsara wannan tactics na yaƙi, kawai gabaki ɗaya an canza musu tsarin yaƙi na dole. Wasu su suka juya, su suka fara gudu. Mayaka 3,000 ɗin nan sun gudu, sun gagara tunkara mutum 600. Wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi wa'innan, takuba ya dinga faɗi, arnan suka fara juyawa suna gudu. To shine manzo Allah sallama kawai sai kawai wasu suka fara ganima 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 ganima, tunda sun ga arnan suna gudu kawai suka dinga ganima ganima. Annabi ya ware wasu ya ce su su kwashe ganiman, ganiman kayan yaƙi ne, ganiman zinarai ne, menene, duka a kwashe su a ware gefe. Su ma na sama kawai suka ce kai wayannan mutanen na ƙasa suna yaban ganima, bari mu ma mu sauko mu yaba ganima. Sai shi Sayyidina Abdullahi bin Jubair ya ce in kar ku yi haka. Kada ku sauko don umarnin sabawa Annabi Muhammadu hadari ne. Su kuma suka ce a wannan kar ka hana mu ganiman da Allah ya umarce mu a eba, mu ma za mu sauko mu zo mu eba. Kawai shikenan sai suka yi kuskure, kawai sai suka dinga saukowa daga kan dutse, suna saukowa suna saukowa. Su kuma arnan ashe wannan snipers da Annabi ya sa su ya gagare su da su gudu. Kawai suka ga dutse ya sauka, kawai sai kwamandan su Khalid ibn al-Walid, lokacin bai musulunta ba shi ma, sai ya karkata rundunan mayaƙan doki, kawai ce mu haura sama, kawai sai jiyo da yaƙi ta baya.
Musulmai suna iya ban ganima kawai suka ji ana sukan su ta ko ta ina kawai, cak cak cak, sara kawai ta ko ta ina. Ya hau na saman ya birkita su, su kuma na sama wanda suka rage ba dama su iya. Idan da za ku zubar da mutum 15 ne ko mutum 50 ne, to yanzu kun zubar da 20, 30 sun hauro bayan da kuka iya. To dole sai ya zamto a wannan ne fitinan ta faru. Aka zo sai da aka kashe sahabi guda 72, sahabban Annabi Muhammadu. Insha Allah nan da mu tsaya, saboda har gwagwarmayan da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na rotsi a goshi da shauransu, duk a wannan wajen aka yi. To kisan yana da faɗin gaske kuma ayan tana da tsayi, amma bari mu karasa fassara ayan. Allah ya taimake mu. To Allah yana cewa lallai hakan ya faru, an so kuma ku tarwatse su Banul Harith kenan, an so su ma a ce sun yi asara, sun biye musu da Banu Salama, su biye mashi waye sunan shi, a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To shi Allah yake cewa wallahu waliyuhuma, amma Allah yana son su, shi yasa sai ya jibinci lamarin su suka tsaya, ba su biye wa shirmen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba. Duk da haka sahabbai su suka yi nasara. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai sun yi tawakkali ne akan ga Allah madaukakin sarki, kuma shine yake ba da nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Sadakallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allah zauna ga wata kujera. Bismillah. Matso da kujera. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na'am. A mai tambaya na farko ya ce, Assalamu alaikum ya Sheikh.
Almajiri.
Allah yi ma rayuwa albarka ya kare ka daga hassadan shaidanu.
Amin wa iyyakum. Allahumma.
Tambaya ta ita ce, mai sunan Haisam yake nufi?
Suna Haitham. Suna Haitham suna ne ana jinginawa kamar dai sunan bishiya ne, kuma sunan ɗan ƙaramin ɗan gaggafa. Annasar shine gaggafa ko mikiya. ‘Yar mikiya ana ce musu Haitham. Sannan kuma akwai bishiya wanda suna yawan hawa kai, shi ma ana gaya mai wannan suna Haitham ɗin. To amma Haitham ba shi ne zai zama suna ba, duk da na san ana duba irin su Ibn Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami ko shi Haitham ɗin kawai lakabi ne shi ma zuwa ga garinsu da Allah, kamar garinsu a ce kuka ko wani suna dai na sunan wani bishiya hakan nan. Saka to Haitham ba suna ba ne, dai ya zama lakabi. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum, da fatan Sheikh ya sha ruwa lafiya. Mutum ne yake da iyalin shi amma yana tafiya tarawihi a masallaci, amma ita ba ta iya zuwa saboda yanayin wajen da muke. Shin ya dace ya tsaya ya rinka jan ta sallah ko kuma ya koya mata? Ga masoyinka Muhammad ɗan Nijar mazaunin Libya.
To mutumin da yake da mata yake zuwa masallaci sallar tahajjud ko?
Na'am.
Yana da kyau in ba zai iya yi a gidan ba ya je masallaci sallar tahajjud.
Tarawihi.
Ai sallar tarawihi?
Na'am.
Eh, sallar tarawihi yayi a masallaci na da kyau, saboda sunna ne na Sayyidina Umar ibn Khattab. Biɗa ce, farkon biɗa a mulkin Sayyidina Umar. Ita ce farkon biɗa, ni'matul bid'atu hazihi. Duk wani gwanewanka a larabci shi dai ya kai faɗa. Ya ce dai ita farkon biɗa ce da shi ya gane ta masa kyau, biɗa mai kyau a wajen Sayyidina Umar ita ce sallan tarawihi. To amma idan mutum da daman da zai iya tsayawa yayi da iyalansa, lallai yayi musu koda a cewa na faɗin Allah ku anfusakum wa ahlikum nara. Mutum ya zamo yana koya wa iyalansa ibada, wanda hakan zai taimaka wajen kiyaye su daga faɗawa halaka. Allah ya taimake mu.
Amin. Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum ya malam, Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Allah ya ƙara kusanci. Don Allah malam, yaya halarcin man da masu manyan motoci suke kawo mana muke saya a matsayin rara da suke samu?
Amin. Eh to kaji fa. Mai ne aka kawo maka a matsayin rara. Kai, Allahu akbar. To shi dai abin da zan ce shine ni ban yi To kaga wannan ne ba mu sani ba. Abu guda biyu ne, ta iya wa mai moto ne ya zo da mai ya ce ka saya. To kaga wannan hukuncinsa ya yi ciniki kuka yi.
An juye mai ƙarƙashin tanki.
Eh. To kai bayani mana, kai bayani saboda mu sani ba, kai bayani. Eh.
Akar mukallahu da kamfani ta bayar ka kai kaya zuwa guri kaza. Sai ya kasance da aka ce ka kawo kaya Bauchi, sai aka ce ka tsaya a Ningi. Kaga man Bauchi aka baka.
Ka'idan kamfani ne wannan.
Eh, ka'idan kamfani.
A to ka'idan kamfani ne wannan dama an kan ka'ida ne kai ka yadda. Wannan kaga abin da za a duba ka'idan kamfanin za a duba, amma idan fa ba haka ba ne ka'idan, to gaskiya kuskure ne. Amma in ka'idan kamfani ne shi ya zo ya sai da abin da nasa ne, a fahimta ta kenan. To kaga wannan dama sai an yi bayani. Dama malamai suna cewa wai al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukunci akan abu daurin ɓoye a ciki, ko ba haka ba? To ni yanzu da iya bayanin da aka min, kaga da shi zan yi hukunci. Idan na yi wani hukuncin saɓanin wannan zai zama kuma sabon ilimi ne. Saka idan har ya zamto sata aka yi, to wannan haramun ne. Ka san cewa sata aka yi, misali yaro ne yakan zalunci mai gidansa ya karkata ya je ya rage mai. Idan kuma ka san cewa wannan ka'ida ne nashi ne, kamfani ta ba shi dama za mu saka maka mai zuwa Bauchi, amma idan har ka wuce Bauchi kuma wannan kai za ka saka, in kuma ka tsaya da kafin Bauchi mun bar maka naka ne, wannan ba laifi ya sayar da abin shi. Allah ya taimake mu.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum. Wasu sun ce sai an zazzaɓe ake cire zakan. Shin ana cire zakan shanshara ne ko kuma sai an zazzaɓen ne ake cirewa? In kuma shansharan ne, buhu nawa ne ake cire wa zakan? In kuma shanshara ne?
Ok, shine mai bawo. Ina ji ana ce shanshara. Shanshara shine mai bawo. Shi ai zakka mai bawo da tsaba ɗin ai duk ɗaya ne. A fahimta ta fa duk ɗaya ne. Sai da idan mai bawo percentage kawai ake so ka cire. Percentage ɗin ne. In ka zazzaɓe percentage ɗin sandai haka zai fito. In ka mene shanshare, shi ma mai shansharan ma percentage ɗinsa haka zai fito. Amma an fi yin sa ne a mai shanshara ɗin. A yanda ka ciro shi a nan ake yi.
Na'am.
Wannan shine a nan ake yi, ba wai sai a ce sai ka je ka sassaɓe ka yi kaza ba. Tunda da yawa ma ba kowa ba ne yake yi ya sassaɓe ɗin. Allah ya taimake mu. Lokaci yayi, amma kuma lallai ya kamata wani ya magana game da ni magana akan zakka da zakkan fidda kai da kuma zakka na cire kuɗi. Har wani yake tambaya na dan Allah malam me yasa malamai ba sa magana akan a fidda zakka? Na ce gaskiya la'alla suna jin tsoro ne dan kar a ce suna so a ba su. Tsakanin da Allah kenan. Dan da ka zo ka dinga magana ka ce a ba da zakka, a ba da zakka, wani zai kalle ka ce eh malam yana so a bashi kenan. Amma haka kawai yau ka yi magana akan zakka a mimbari, gobe ka sake yi, an jima ka sake, wani sai ya za same ka malam ko dai da ni kake yi ne. Haka ne, da gaske ne. Wani ya taɓa min haka, na dinga magana akan fitan mata, mata su fita yau su fita gobe. Wanda ya zo ya same ni ya ce min malam tunda ka san ni, ni me a masallaci kana yi da ni. Kuma wallahi da gaske in ke ga muku wannan labarin ya faru da ni. He da ya zama abokin zama na lokuta lokuta, inda tana shi in dariya. Ya ce, na ce masa menene na sai ce, a ya ce ai na san da abin da kake faɗi, kaga gidana na yi ne, la'alla ma an kawo maka gulma na ne ko an zo an faɗa, ce wallahi ni ban ma san ka ba sai yau. Ni kuma na ga daga cikin illan da na gani cewa yana da kyau a ja Hankali ne. To haka idan ka samu mutane yanzu ka je kamar masu yin zakkan wanda ba su yi, ka dinga kawo ayoyin zakka kana tsine musu, wani sai ya ce da shi kake, ko ya daina ma zuwa masallacin. Dan na san a garin nan akwai wanda bai iya wa'azi ba, in yana magana kamar na hawa hawa haka yake maganganu. Yasa he kawai a mimbar he ce wani tashi da kai nake yi, ba kai zakka ba, baka zakka, a'a in kai ma ka bayar, a ƙarya kake, baka bayar ba, baka bayar ba, a baka bayar. Da yayi ma wani shikenan ya daina zuwa masallacin. Kuma da haka suke sosai. Kawai a gidan rediyo kawai ana zaune kawai ya kama sunan shi, irin wanda Allah ya ce ba su ba da zakka, kawai ya shiru. Ya haka. To da kana yi ne? Ku duba wani fa da yana zakkan ne, ba zakka kake yi ba. To kaga wannan kusakurai ne. To Allah ya taimake mu. Amma lallai za mu yi magana akan zakkan gobe, lalla inda wani ƙarin ilimi ma za mu yi magana akai. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Za mu rufe tafsirin nan insha Allah ranar 25, ran talata kenan. Saboda a je a yi ta ibada a ƙara neman lailatul qadari, kuma azumin ya dan ƙara sauƙi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin.